Rashin kyawun hanyoyin zirga-zirga na ɗaya daga cikin manyan matsalolin da suka addabi kwalejin ilimin ƙere-ƙere ta mata zalla mallakar gwamnatin tarayya da ke nan Gusau, wato FCET, tsawon shekaru. To sai dai ɗaukin da ma'aikatar ayyuka da gidaje ta tarayya ta kawo kwalejin ta hanyar gyara da gina waɗannan hanyoyi masu nisan kilomita 1.5 ya sa wannan matsala ta kawa ɓangaren hanyoyi. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Gusau, shi dai ne ya jagoranci ƙaddamar da waɗannan hanyoyi da aka hannunta a hukumance ga mahukunta kwalejin.
Da suna Allah mai rahama.
Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya jinjina wa ministan ayyuka da gidaje na tarayya da shugaban majalisar gudanarwar kwalejin bisa ayyukan ci gaba da aka kawo a kwalejin da manufar bunƙasa ta, yana mai ba da tabbacin ƙudurin gwamnatin jiha na ci gaba da yin ƙawance da gwamnatin tarayya a ƙoƙarin shawo kan sauran matsalolin da suka addabi wannan makaranta.
Duk wani abin da ya shafi wannan makaranta ya shafi gwamnatin jihar nan, saboda rabin makarantar nan da 'yan jihar Zamfara ne. So babu hujjar da a ce inda duk aka taimako ɗan jihar Zamfara gwamnati sa ido.
Ministan ayyuka da gidaje Babaraji Fashola, wanda babban jami'in ma'aikatar mai kula da jihar Zamfara Alhaji Hassan Muhammad ya wakilta, ya ce aikin wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na samar da kyakkyawan yanayin koyo da koyarwa a manyan makarantun ƙasar nan. Ya ma bitar wasu daga cikin waɗannan ayyuka da kawo yanzu ma'aikatar ta aiwatar a sassa daban-daban na ƙasar nan.
Yanzu dai a ƙasa gaba ɗaya a Najeriya, tertiary institution, manyan makarantu 76, 30 da kusan tara an gama, yanzu ana kan 17, 30 kuma an yi handing nasu over. So in ka haɗa duka jimla wajen 76.
Shugaban majalisar gudanarwar kwalejin, Mr. Obokotum Inya, wanda ya bitar wasu muhimman ayyuka da gwamnatin tarayya ta aiwatar da kuma waɗanda take kan aiwatarwa a kwalejin, ya ce sannu a hankali matsalolin da ke addabar makarantar za su zamo tarihi. Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, ya bayyana farin cikin masarautar bisa kulawar da gwamnatin tarayya ke baiwa kwalejin, tare fatar hakan zai ɗore. Muƙaddashin shugaban kwalejin, Dr. Bello Umar, ya hakikance cewar aikin hanyoyin zai yi matuƙar tasiri ga harkokin karatu a makarantar, tare da fatar za a ƙara kawo wa makarantar ɗauki ta wasu muhimman ɓangarora daban-daban. A nasu ɓangaren, ɗaliban kwalejin su ma sun bayyana matuƙar farin cikin su kan wannan muhimmin aiki.
Students suna cikin farin ciki saboda da muna using nan hanyar, amma ruwa yana hana mu wucewa ko kuma kaga wuri ya ɓantale dai haka dai haka. Amma yanzu dai an gyara shi kuma alhamdulillah, lahiya lau students za su ta inda suke lectures.
Aikin hanyoyin, wanda ya game sako da lungu na kwalejin tare da magudanan ruwa, tuni dai har an soma cin gajiyarsa. Jamilu Ibrahim Gusau.